Wannan ce Hajiya Dadi 'Yar Aduwa, matar da ake wa laƙabi da uwar 'yan Najeriya kuma 'yar baiwa. Ita kaɗai ce matar da ta auri minista, ta haifi president, ta haifi vice president, sannan ta haifi gwamna. Uwa uba, a cikin jikokinta akwai minista, sannan jikokinta mata guda uku sun auri gwamnoni su ma har guda uku. Wasu ma na mata laƙabi da mukullin zama shugaban ƙasa a Najeriya domin duk ɗan takara sai ya je ya gaishe ta. Ba tare da ɓata lokaci ba, Hajiya da 'Yar Aduwa fa mata ce ga marigayi tsohon ministan Lagos, wato Alhaji Musa 'Yar Aduwa. Sannan kuma kamar da na gaya muku ta haifi president, mahaifiya ce ga Alhaji Umaru Musa 'Yar Aduwa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wanda Allah ya masa rasuwa a 2010. Uwa uba, mahaifiya ce ga Shehu Musa 'Yar Aduwa, wanda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne a tsakanin 1976 da 1979. Mai da na gaya muku kuma ta haifi gwamna, marigayi Umar Musa 'Yar Aduwa ya yi gwamna a Katsina wajen shekara 8. Wannan ɗaya daga cikin jikokinta ne Alhaji Murtala 'Yar Aduwa, shi ma ya yi minista. Ba nan ta tsaya ba, kamar da na gaya muku jikokinta mata guda uku sun auri gwamnoni har guda uku a Najeriya. Wannan ce Nafisa 'Yar Aduwa, wacce ta auri tsohon gwamnan Bauchi Isa Yuguda. Wannan ita ce Maryam 'Yar Aduwa, wacce ta auri tsohon gwamnan Katsina Ibrahim Shema. Wannan kuma ita ce Zainab 'Yar Aduwa, wacce ta auri tsohon gwamnan Kebbi Usman Sa'idu. Kuma duka jikanta ne wanda ta samu ta wajen ɗanta tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Wasu mutane suna kiranta da mukullin zama shugaban ƙasa a Najeriya domin duk wani ɗan takara sai ya je ya gaishe ta, kamar ta gani Baba Bola T ne, nan Peter Obi ne, nan Goodluck Jonathan ne a fadarta, nan Atiku Abubakar ne je kai mata ziyara. Labarin da yake tsakana ma an ce har yanzu tana raye kuma ba ta da aiki sai ba da sadaka da kuma bawa al'umma gudunmuwa. To Hajiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da aljanna. Fatan alheri.